Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, yau ga mu ga Ramadan Garba Ramadan. Jiya kun ji mu da yar mage da ni da abokin aiki na Aliyu Muhammad, wanda muna nan tare jihar Kano, wanda jiya kun ji mu da yar mage, yau ga mu ga Ramadan. Ramadan, kafin mu fara da wato wannan tattaunawa da za mu yi, akwai saƙo wanda mutane suka tuturo suka ce a baka. Wato na farko muna da Alhaji Sadiku mai gari Saudiya, wanda ya ce a ba Ramadan naira 1,500. Sannan akwai Amir daga Kadara Boys, ya ce a bawa Ramadan naira 2,000. Sannan akwai Musa na Garba maganin babban sa, shi ma ya ce a ba Ramadan naira 2,000. Sannan akwai Ibrahim Abdulsalam Nijar, ya ce a ba Ramadan 1,500. Sannan akwai Alhaji More Alhaji More a Alhaji Fore Alhaji More mai shanu, shi ma ya ce a ba Ramadan naira 3,000. Sannan akwai Aminu Sabuwa yan kwashi, ya ce a ba Ramadan naira 2,000. Sannan akwai Muhammad Dan Inna, Muhammad Dan Inna Kwadebuwa, wanda ya ce a ba Ramadan naira 3,000. Ramadan, wayannan bayan Allah, me za ka ce musu da wannan saƙonni da suka bayar a baka?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya ne muna ganin saƙonni ana tura muku yan jarida saƙonni, kuma ku kuna kawo mana. Da haka muna jin daɗi da irin sakonnin da iyayen gidanmu suke tura mana, kuma muna musu godiya da kyakkyawan zato, muna musu fata alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara ba da sa'a da rabo mai amfani. Muna ganin saƙonni, gaskiya muna jin daɗi. Mun gode, mun gode. Allah Ubangiji ya saka alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna.
Wannan shine Musa na shine wannan wato Amir daga Kagara, Kagara Boys, shine na manta Kagara na kasa faɗa. To a kun ji saƙon ku wanda ya isa na Ramadan, wanda yake cewa ya gode da wannan saƙonni da kuka bashi, insha Allah rabi. To a yanzu za mu shiga tattaunawa da za mu yi da Ramadan Garba Ramadan. A Aliyu, me zaka ce kafin mu?
To, wannan tattaunawa, Musbahu, za mu iya cewa bara mu fara da masu kallo sallama. To jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mu tattauna. Shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe. A wani lokaci ma yakan tsallaka ya zakulo masu kallon dambe. A wannan rana ta Laraba za mu ce ko Alhamis?
Eh, a yau mana Alhamis.
Ya wannan rana ta Alhamis wanda ya daidai da 30 ga watan 5 shekara ta 2024, ga mu tare da Ramadan Garba Ramadan da abokin aiki na Musbahu Kano.
ga shekara
Kuma masu kallon mu, idan kuka bibiye mu jiya, kun ga yadda muka tattauna da yar mage. A tattaunawa sai ya ce shi duka ɗaya soyewa Ramadan a damban nan. To dan dai kawai damban ta dan kubce masa ne, saboda tsabar confidence ɗinsa ma ya ce duka ɗaya soyewa Ramadan. To Ramadan, barkan ka da shigowa nan zaure.
Barka dai musu bawo.
To.
Aliyu ɗan jarida.
Musbahu, kaji tattaunawa mu da yar mage jiya ko? Yanda an yi final tsakanin yar mage da Ramadan Garba Ramadan ranar Talata, wato 28 ga watan 5 shekara 2024. Dan ba ta gwani ba, inda aka yi turmi ɗaya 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 har guda huɗu, ba wanda ya faɗi. To Ramadan, an ƙara sa wannan dambe ranar Ladi mai zuwa, wanda za ku ƙara koma dambe. Eh, dambe bata gwani ba satin da ya wuce. Me ya faru ne dan ba ta gwani bayan an ga ka shigo da ƙarfin ka, wasu suna cewa ma ta saman silin aka tsallako da kai?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. To, magana ta Allah, dan nan da aka yi na ranar Lahadi, ni ban ma tunanin dan nan gaskiya za a jima ni da yaron nan muna yi. Tunda yaro ne ƙasa na yake, gabana ya taso, gabana ya fara dambe. To amma ka san shi lokaci yadda yake, ko ba haka ba ne ba? In dai lokaci ya kai na yadda kai dan mura mutum, dole sai ka dan mura shi. Ya ta kai ta kawo lokaci ya kai yaron nan muna dan mura shi akai akai babu kisa. Har ta kai ta kawo na zo na bige shi na mai kisa ɗaya. Muka yi dambe da shi sosai da yawa babu kisa. Kuma ga shi wannan final ɗin ta zo ta haɗa mu da shi. Aka zo aka yi dambe. Don gaskiya ni ai tun da na ga ya tsallake siraɗin farko, turmin farko, na ga yaron nan ya tsallake wannan wajen. To kawai a Ni kai a nan mun nan gaskiya na san zai wuya in ban bige shi ba shi ya bige.
Kai kan kai tsammanin ba zai faɗi ba.
Tun da na mai wannan naushin na farko, turmin farko, tun ban bige shi ba, na ga alamun yaron nan fa ba zai bige ni ba, tunda har na mai wannan dukan ban bige shi ba. In dai ban bige shi ba, ni ma ba zai bige ni ba.
To mutane, kafin ma mu shiga wannan shiri, wai Ramadan, kafin ka kawo wannan matsayi na final, wai mutum nawa ka buge har ka zo wannan matsayi?
To, na iya lissafa ma bai wuce mutum huɗu wanda na bige na zo wannan mataki. Na farko na zo na cire ka iya ba san ka iya ba, ya cire shi da ya skono. Wasa na biyu na zo na ni da Bahagon Gambo. Wasa na uku na zo na bige Bahagon Dage. Wasa na huɗu na zo na bige Sha'aban. Sai shi wasa na biyar wanda muka da yan mage final.
Wanda shine kuka zo da yar mage, kuka zo final da yar mage. To Musbahu, na san wannan shiri namu ne, shiri ne kuma wanda akwai tambayoyi a bakin kai da ni gaba ɗaya. Me zaka ce wa Ramadan kafin tsallako ni gare shi?
Gaskiya. To a Ramadan, tambaya ta farko wanda masu kallo da saurare in ba za su manta ba, su kansu sun ji mu da Ramadan a baya, wanda muke so yanzu Ramadan ya ba mu labari. Ramadan, mun ga wannan hula ta da kanka, ya aka ta dawo to?
To.
Wato hular sakin nan kenan. Wacce kace wani tsoho ne ba shi.
Okay.
Na'am, ita muke so ka ba mu labari ya aka ta dawo.
Okay, to wannan, okay, wannan wutar sani muke son ba ku labarin ta.
Eh, dattijan ne ya dawo ko kuma ko ganin ta kai
Ni dai ban ce zai ce ni da gaskiya kawai na ga dai hula a cikin jaka ne.
ta kuma dawowa?
Ta kuma da ranar da zan yi wannan final.
To amma Ramadan, akwai abin da ya ba mutane mamaki. Ana cikin wannan dambe sai muka ga wannan hular ta faɗi. Daga hular nan da faɗuwar hular nan sai aka ga kamar duk jikin Ramadan ya mutu a wannan lokacin. Amma da hular ta faɗi, ya ka ji a ranka?
Gaskiya da hular ta faɗi ba abin da na ji a raina an ba alkhairi ba. Sabida na ji confidence sosai a jikina da wannan hular ta faɗi, sai na ji damban ma za a yi yanzu ma za a yi damban.
Eh. Daga baya ka ɗauka ka ɗora hular?
A'a, ba mu na san hular ta faɗi. A irin wannan lokacin, a irin wannan halin da aka ciki na wannan ta'un, ba za ka ci za ka tsaya ɗaukan hula ba.
Haka ne.
Inda uwar watsi ake, kare wuri wuri jini ake a ta'un. Kaga kuma turmi na uku ne hular ta faɗi.
A turmi na nawa ne hular ta faɗo? Ok, turmi na uku. Eh.
Ba wai tun turmin farko hular ta faɗi ko turmi na biyu, yadda muka turmi na uku hular ta faɗi.
Ramadan, yaron nan wanda kuka taka damba da shi yar mage, wanda a turmin farko Allah ya sa muka ga Ramadan ya tafi kamar wasan zai kare a wannan lokaci. Allah bai yi wasan nan zai kare ba. Tun daga wannan turmin kuma sai aka ga yaron ya tsaya ya cike kafarsa ya ce yi za a yi. To daga a wannan cikewar da ya Ramadan, wai baka dan ji cewa wannan yaron ko da wani abu ya zo ba ko kuma yaya a ranka?
Awa musawa jin me zan yi? A ba abin da zai tsoratar da ni. Ni ne nake da Annabi Muhammadu kuma na riƙe iyayena, to kuma ga mene zai ɗaga mu hankali?
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Mun ga na manyan ƴan dambe ma barantana na yaran ƴan dambe.
Wai ai a da da kake tunanin cewa kun yi kun yi kun yi kun yi, kai bai ma taɓa tsayawa irin wannan yadda kuka yi wasa da shi ba, haka ne?
To ai ko wasan da muka lallata ai bai tsaya ba.
Ranar Talata.
Na ranar Talata kai ai bai tsaya ba.
Bai tsaya ba?
Eh.
Gudu ya ringa kenan.
To ai shi ka san cinikinsa ne dama. Shi ma ina ga ya biyo lagada ya haddace wannan rawun ɗin.
A ko sun zauna unguwa ɗaya daga da?
Ina to bai yiwuwa sun gaskiya bai yiwuwa sun zauna da lagada.
Eh? To
Wai yar mage, kafin Musbahu da ya dawo. Wai yar mage, Ramadan kai, kafin Musbahu ya dawo. Na san a jinka ka ce kai tunanin zaka buge yar mage a turmin farko. Aka yi turmi ɗaya bai faɗi ba, aka yi turmi biyu, aka zo turmi na huɗu bai faɗi ba. Daga lokacin da ka kwaɗo yar magen nan, ka ga yayi rawa yayi layye layye ya tsallake wannan siradi. Wai bai kai tunanin cewa to wannan damban da kai kana ganin kai zaka faɗi ba?
Na ha ba ai bana kawowa ko kaɗan ni fa a damben nan da ni da ƴan mage bana kawowa ko kaɗan ni zan faɗi a damben nan. In kaga na faɗi sai daga Allah. Ka san kuma kowa akwai irin jarabtar da Ubangiji yake mai. In kaga na faɗi Allah ne ya fitar min da zakka. Allah ya jarabce ni kuma zan ɗauki ƙaddara. Ni wala mai kyau wala mara kyau zan ɗauki ƙaddara. Kuma ni damben nan ni da yaran nan yadda Allah ya ne daidai ne, wala nasara wala rashin nasara zan dunguma yi wa Allah godiya. Ba abin da zan iya cewa a wannan lamarin wannan damben ni na ba wa Allah zaɓi.
Na san wannan dambe dambe ne wanda za a da ranar Lati mai zuwa, za a ƙara komawa final ɗin nan. Kana ganin shirin da kai a ranar Talata za ka ƙara wani shirin ne sama da shi, ko kuma shirin ka yayi ƙasa ne tunda kana ganin cewa yaron nan bai faɗi ba har yanzu?
Shi ne na ya ƙasa. Ka taɓa ganin an samu duniya da bacci? Ai komai in za ka sa ka sha wuya. Ko arziki idan kana so za ka tara dole sai ka sha matuƙar wahala tukunna za ka samu. To abin da ne wancan sai na ƙara ninka in Allah ya da Annabi Muhammadu akan na ga na samu nasara.
Haka ne. Musbahu yayi ma tambayar hular saki. Ka ce a jaka kawai ka ganta. A'a, ba wanda ya sa maka a jakan, ko kuma kai ka waye gari ne ko ka ga hular nan a cikin jakanka?
Ni ba na waye gari ne ranar da za a yi wasan nan, na ga wannan hula ta dawo cikin jakata. Na je zan shanya kalori na haka tsakar gida a to ina buɗe jaka kawai sai na ga hula ta dawo.
Da an ɗauke ta ne?
Da muka yi dambe da Sha'aban, na nemi hulan na rasa, wani tsoho ne ba ni ita, ana fito daga sallah asuba.
A hira da ka faɗa ba.
Eh, a hirar da na faɗa a baya ya bani hulan. To kuma hulan ƙarshe da na gama wasa na ne kafin da na sa jaka, da na sa hulan a cikin jaka kafin in je gida, wai da na je gida na zuge sai ba za duba ga hulan nan, na nemi hula sama da ƙasa na rasa. Kuma ranar da za mu yi final ɗin nan da safe na je na buɗe jakata zan ɗauke karori na in shanya, sai na ga wannan hula ta dawo.
Damban da kuka yi da Sha'aban ya ce kawai inuwarka kawai ya gani ta gifta.
Allah Allah, to addu'a ce, a san yanayin addu'a shi da yanayin addu'a ta, in addu'a ta zo ɗaya ana yin dan maduro. Kaga wannan satin ni da yar mage addu'a ce ta zo ɗaya. Inda a ce ya fi ni ƙarfin addu'a da ba za a daɗe ba zai biye, inda a ce na fi shi ƙarfin addu'a da ba za a daɗe ba na biye shi.
Gaskiya ne.
Ka gani addu'a ce ta zo ɗaya, amma ina sa dan Allah ya nuna na Annabi Muhammadu wasan gaba ba za mu a kai wannan matsayin ban Allah Ba za ka tuni na uku ban Allah ya nuna na Annabi Muhammadu zan sallami yaran nan.
Ba za ka tumi na uku ba.
To Ramadan, Ali Muhammad, duba da yanayin shiga gidan dambe, muna dab da za a shiga, kuma da yawa wanda suke kuɗayin su je su ga mu kanmu nan mu je mun ga Ramadan sun tube a cikin wannan wuri.
Musbahu.
A ƙarshe Ramadan, me fatan ka da jamawa na ƙasa gaba?
Kafin ƙarshe Musbahu, zan so ya gaya mana damba na gaba. Wani alƙawari zai wa jamawa na kawo 'yar mage?
Alƙawari ɗaya ne, ka san shi komai daga gani komai nufin Allah ne, komai sai Allah ya yarda. Kana taka Allah na nashi. To mu mun riga mun miƙa Allah lamarinmu akan batun wasan nan. Kuma ina kira da jamawa iyayen gidana a ci gaba da ƙara dage mun da addu'a akan in ga na cika musu burinsu, su ma su ƙara dage mana da addu'a, duk da na san ana yi ba ba a yi ba, to a ƙara dagewa, a ƙara ninka mana. In Allah ya nuna na Annabi Muhammadu za mu kawo musu abin da suke nema, za mu faranta musu daraja Annabi da Alƙur'ani.
To Musbahu, ka kulle mana.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji mu da tattaunawa da Ramadan. Sannan insha Allah rabbi yanzu Alasan shi ma zai dan shigo, za mu dan bashi wani saƙo wanda bayan Allah nan suka bayar. Ya kamata shi ma tun daga shi ya zuro muna tare da shi, za mu bashi wannan saƙo.
Kuma mu tattauna firarsa da Sha'aban a garin Maraban Nyanya ko?
wasansa da za su yi idan Allah ya kai mu Garin Maraban Nyanya.
Haka ne.
Ramadan, mun gode.
Mun gode, Allah ya saka.
Yawwa.